Masu kallo da sauraron mu za su so su ji sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna sallama irin ta addinin Islam. Muna kuma miƙa gaisuwa ga kowa da kowa mai sauraron wannan shiri. Ni dai a taƙaice sunana Hamza Maina. Ina ƙaramar hukumar Gezawa Local Government. Kuma ni ɗan kasuwa ne wanda muke fitar da commodity. Su ake kira kamar cash crop haka. Riɗi, zoɓo, citta da sauransu dai.
Na'am. To ranka ya daɗe, kamar ka kai shekara nawa kana wannan harkar?
To, aƙalla ba ƙasar ba na kai shekara 30.
Masha Allah. Ko me ya ja hankalinka, dama da ita ka fara ne ko ko akwai wasu sana'o'in da ka fara kafin ka yi sha'awar fara wannan harka ta?
To gaskiya dai a nan da ita na fara. Tunda tun muna ƙanana yayyinmu suna fita da mu kasuwa. Muna ganin yadda ake, muna tarowa mu zo mu sayar mu samu kwabo da ɗari har Allah ya ɗaga mu. Kuma ya zama muna da kamfanunnuka yanzu kusan sama da guda 100 da wani abu a nan garin wanda yake sarrafa kayan amfanin gona a fitar da su waje. Kuma ni ina ɗaya daga cikin wanda suke waɗannan sana'o'i.
Masu kallon mu za su so su ji sunan wannan katafaren kamfanin naka da kuma aikace-aikacen shi.
To, sunan kamfanina Keta Maina Commodity Trade.
Na'am. Kamar wane aikace-aikace kuke a ciki?
To, muna cleaning ɗin soɓo, muna cleaning ɗin citta, muna cleaning ɗin sesame, riɗi kenan. Sannan muna cleaning ɗin waken suya.
Na'am.
Muna fitar da shi waje.
To ranka ya daɗe, a ina kuke samun nau'in ire-iren kayayyakin nan?
To, wannan kayayyaki dai ana noma su ne a nan arewacin Najeriya. Kamar shi zoɓo kusan ana samun kashi 80 daga cikin 100 a Jigawa State. Sannan Katsina tana ba mu kusan 10%. Kano suna ba da 5%. Yobe suna ba da 10% a cikin 100 da ake samu. Jigawa kuma suna ba mu 75%.
To wajen fita da shi fa?
Eh, wajen fita da shi babu wata matsala in har ka yi aiki mai kyau, Turawa za su karɓa kuma su biya ka in dollars.
To ya kuke wajen ɓangaren sufuri, akwai wasu ƙalubale da kuke fuskanta musamman tsadar mai?
Eh, gaskiya muna fuskantar ƙalubale babba ma. Domin yanzu motar za ka ɗauka zuwa Lagos a miliyan 1.500 a baya, yanzu sai ka biya miliyan 3 zuwa miliyan 3.500. To kin ga nan ma dole ribar mu za ta ragu. Sannan shi ma manomi abin da zai samu zai ragu domin za a rage masa farashi.
Gaskiya ne. To a yanzu wannan sana'a ta soɓo, ya kake ganin tasirinta ga al'umma, matasa wajen samar da ayyukan yi da kuma shigo samarwa ita kanta ƙasar nan tamu kuɗin shiga?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na ji daɗin wannan tambayar da kika yi min. Domin zoɓo yana taka rawar gani sosai na kakkaɓe talauci a arewacin Najeriya.
Masha Allah.
Kuma gwamnati hankalinta bai zo kai ba. Inda gwamnati ta san abin da masu sana'ar soɓo suke yi, taimaka mata wajen rage zaman banza da samarwa matasa aiki, samarwa da zawarawa aiki, samarwa da marayu aiki, samarwa da waɗanda mazajen suka mutu suka bar su aikin yi, da gwamnati ta kawo mana gudunmawa.
To kuma ya za a yi, wane kira za ku yi gwamnatin ta juyo da hankalinta ga wannan sana'a?
To Hajiya, kullum muna kiraye kirayen nan. Muna kiraye kiraye a media, muna rubuce rubuce, ana hira da mu, muna gaya wa gwamnati. To muna dai ta addu'a Allah ya karkato da gwamnati kanmu ta san irin gudunmawar da muke bayarwa a ƙasar nan.
To ranka ya daɗe, kamar kai a ƙarƙashinka kamar kimanin al'umma nawa ne suke cin abinci a ƙarƙashinka a misalce?
Wallahi Hajiya, kamfanuka na guda biyu aƙalla ba ƙasar ba daga namiji zuwa mace sama da 600 suna cin abinci. Wadda kullum muna payment ɗinsu, daily payment.
Masha Allah.
Work as you pay.
Masha Allah. To ya batun soɓon yake, misali kamar ɓangaren da ba ma soɓon kaɗai ba, duka abubuwan da kake sarrafawa a waɗannan kamfanoni naka. Idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata da yanzu, an samu wani bambanci, ci gaba ko kuma akasin haka?
Eh to Hajiya, akwai matsala guda ɗaya.
To.
Kamar su ɓangaren manoma tunda da su muke taƙama. Gwamnati ya kamata ta yi mana hoɓɓasa ɓangaren takin zamani domin da shi ake noman nan. Kuma takin nan farashinsa ya yi tsadar da talaka baya iya saya.
Sannan kuma shi kansa kayan amfanin gonar ya rage kuɗi. To sakamakon an shigo da na ƙasashen waje ya dakushe mana harkar noma sosai a arewacin Najeriya. Mutanenmu ba su taɓa fuskantar matsi da rashin jin daɗi irin na wannan shekarar ba. Sakamakon shigo da kayan amfanin gona da aka yi suka karya wanda muke tare da shi. Domin karyawar da suka yi shine ɓangaren taki. Ka sai taki 50,000, ka yi noma, ka sai da amfaninka 20,000, ka yi asara. Ya kamata a ce gwamnati ta ba da wani tallafi da takin nan ba zai wuce 20,000 ba ko 15,000. To ko 20,000 ka sai da kayan amfanin gonarka, alhamdulillah, za ka fuskanci wani abu. To ƙalubalen da muka fuskanta a wannan shekarar sosai kenan.
To me kuke ganin ya haifar da wannan ƙalubale? Kuma ta wace fuska, a matsayin ku na wanda kuka ga jiya kuka ga yau a harkar, ta ya kuke ganin za a kawo?
Gaskiya ƙalubalen da aka samu, rashin masu baiwa gwamnati shawara wanda suke da ruwa a cikin al'amuran. Idan baka da ruwa a cikin al'amuran, ba za ka san meye matsala ba. Amma idan da gwamnati tana zama da irin waɗanda suka san matsalar, to da za a gyara kuma sannan a samu ci gaba. Ko da nawa za ka sai da amfanin gonarka, ba za ka yi asara. Amma yanzu ka sai taki tsada, ka sai maganin feshi tsada, ka zo ka sai da amfanin gonarka at low price. Kinga asara ce.
Akwai wani tallafi da gwamnati take bayarwa ne musamman ga manoman soɓo da sauransu?
To gaskiya ba ta bayarwa. Mu dai gaskiya mu ne soɓo a Najeriya, amma ni ban taɓa ganin wani tallafi da gwamnati ta zo ta ban ba. Domin a nan Kano, ba ina cika miki baki ba, in an ƙirga mutum ɗaya, biyu, zan shiga uku har ka zo. To amma ni dai ban taɓa samun labari ko a ce an ban tallafi ba. Kuma zoɓo rodon nan, Hajiya, gida ya fi 200 da wani abu a nan garin inda ake aikin soɓo a Kano. Kuma kowanne gida za ki tarar da mata da maza sama da 300. Ki calculation. Mutum 100,000 nawa ake samarwa aiki. Sannan muna shigo da dala daga waje. Aƙalla ba a ƙasara ba, muna shigo da dala sama da dala biliyan 2 da miliyan 500 a duk shekara. Roughly.
To kamar me kuke ganin ya kau da hankalin gwamnatin?
To kin san harkar siyasa matsala kuma da rashin masu ba da shawara.
Kamar yadda ka faɗa. To yanzu misali idan aka ce akwai wani tallafi da za a bayar ko kuma akwai wata gudunmawa da za a ba ku daga gwamnati ko wasu hukumomi wanda za a bunƙasa harkar, kuma aka ce za a zauna da ku a yi shawara a ji me kuka fi buƙata, me za ku ce?
To gaskiya kamar dai mu ba abin da muke so gwamnati ta rage kuɗinsa sama da taki. Domin taki shine key na noma. Hausawa suka ce in baka da taki kar ma ka yi noma. Domin juya ƙasa, sunan wannan noman juya ƙasa. Ba abin da za ka samu idan baka da taki. Taki shine number one, Hajiya.
To ranka ya daɗe, wane kira za ka yi ga matasa wanda ba su damu su nemi sana'a ba, su mai da harkar musamman yanzu da faɗan daba, sace-sace, ƙwace-ƙwacen waya, ga sana'o'i nan birjik wanda za su shigo su taimaki rayuwarsu da ta 'yan uwansu. Wane kira za ka yi a gare su?
Wallahi Hajiya, kullum muna kiran matasa. Shi yasa muke buɗe kamfaninnikan nan saboda mu samo da matasa aikin yi. Yanzu ba ki ga matasa ba shigowar ki nan?
Tabbas. Su na fara karo da su.
To wallahi wani aikin ba zan ci riba ba, amma don kar a zauna ba aikin zan karɓi aikin. Saboda in na zauna ba aikin akwai matsala. Da ki shigo za ki ga matan da suke fita zawarawa ne da 'yan mata. Wasu iyayen su suke neman musu abincin da za su ci, su sha, su bai wa 'ya'yansu wanda aka mutu aka bar musu. To jan hankalin dai da zan yi wa matasa shine su yi haƙuri, su kwantar da hankalinsu. Faɗa daba ba shi da amfani. Ba shi da amfani, kuma duk wanda yake yin sa bai taɓa ci gaba ba. Su kwantar da hankalinsu, su zo mu ba su aikin yi. Duk inda suka ji gidan soɓo yake, na ba su damar su zo, za mu ba su aikin yi alfarma Annabi Rasulullahi.
Masha Allah. To a ɓangaren su kuma masu hannu da shuni da kuma sauran al'umma wanda suna mawadata da wanda suke da damar da za su taimaki al'umma, su kuma wane kira za a yi a gare su na su ja irin waɗannan matasan a jiki, su tallafe su, a ba su aikin yi domin a samu al'umma ta gyaru?
Wannan gaskiya ne Hajiya, na gode da wannan Tambaya da kika yi. Muna kullum jan hankalin masu hannu da shuni da su daina kyamatar su. Domin duk wanda ka ga yana abu mara kyau, ka janyo shi, ka masa maganganu masu daɗi wanda zai kwantar masa da hankali cikin wasa da raha, ka janyo shi, ka rungume shi, in Allah da zai sauke makami. Domin zai ga matsayinka na wanda Allah ya rufa sutura, ka janyo shi, kai masa wasa har ka ja shi jikin ka. To da abin da ya gaya wa Allah da zai to zai yarda. Kuma kowace unguwa elders da wanda suke da wani abu a hannunsu su dinga jan wannan matasan, suna nuna musu wannan abin da suke ba shi da kyau, su riƙa ɗan samar musu da aikin yi. Idan kana da wurin sana'a, ka ja mutum ɗaya biyu, ba abin da ya fi ka koya mutum sana'a a rayuwa.
To madalla, muna godiya daɗe. Masu kallon mu za su so ka ba su wani albishir za ka yi musu na idan sun shigo sun yi hulɗar kasuwanci da kamfanoninka, shin ya za su ji daɗi ko kuma menene? Ka dai ɗan tallata musu kamfaninka da aikace-aikacensu.
To alhamdulillah. A kamfanina yana nan a
Farko sunanka da sunan kamfanin.
Geza Local Government, Keta Maina Commodity Trade. A nan Hadejia Road, kafin ki kai Ɗan Zaki, a nan nake harkar riɗi da zoɓo da waken suya. Kuma muna alfahari da waɗanda muke mu'amala da su. Duk wanda muka haɗa mu'amala da shi, muna ƙoƙarin mu faranta masa rai. Always customer right in terms of business. That is our policy. Kullum mu mu ga mun kyautata wa customer ya tafi da farin ciki. Kullum shine burin.
To game ga manoma fa, me za ka ce musu albishir da wannan kamfani?
Yauwa, ina albishir ga manoma, duk wanda ya noma amfanin gonarsa da ya kawo kamfanin Keta Maina Commodity Trade ya sayar a biya shi kuɗinsa. Ba ma sayan kaya bashi, muna saya mu biya take. Insha Allah.
To, ƙarfin gwiwa.
Amma mutum ya tabbatar da ya kawo mana quality.
Gashi muna shiga damuna, wani ƙarfin gwiwa za ka ba wa manoman da suke samu muku da wannan kayayyakin da kuke fitar da su?
To a ƙarfin gwiwa da zamu ba su shine in Allah da muna sa ran za a samu canji na wannan farashin taki. Sannan kuma akwai manual fertilizer wanda su manoma ya kamata a ce sun tanada, kamar takin dabbobi da na shanu, su kai gonarsu. Kuma especially ma an kai noma da irin wannan takin, farashin da muke saya ma daban ne. Shi ne ake kira organic, wanda ba shi da taki a ciki. Tunda muna da na'urorin da za mu gwada mu ga idan da magani ko takin zamani aka yi amfani da shi, za mu gani farashin sama daban yake wanda ba wannan takin.
Don haka da mai siya da manomi su garzayo wannan kamfani na
Keta Maina Commodity Trade.
Da ke
Hadejia Road, Kakara.
Me wani adres mutum zai fi ganewa da shi? Kamar na ga kamfanin uniform, ko ta yaya mutum zai
Opposite Uniform, Kakara.
Lambar waya?
080 33 41 76 38.
To ranka ya daɗe, me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe dai, kira muke ƙara yi da gwamnati da masu hannu da shuni da su taimaka wa matasa. Mu kullum matasa muke kira da a samar musu da aikin yi. Masu hannu da shuni su ja matasa a jiki, su nuna musu da su da su fa ɗaya ne. To za su ji daɗi in Allah ya yarda su sauke makamin da suka.
Kuma su kansu matasan da kuma hukumomin sun ji wannan kira da kai. Madalla.
Allah saka.
Mun gode.